Wa ta'ala ya halicce mu a cikin duniya don mu mushi bauta, ya halicce mu da mu da aljannu, bai halicce mu ba sai dan mu bautata mushi bauta wadda take ita ce, domin da bautan nan za mu samu falahi, mu samu najahi, mu samu aljannar shi. Bautan nan an ɗora mata sharuɗa, idan sharuɗan bauta suka cika, to shikenan ka samu rabo, za ka shiga aljanna. Idan baka kawo ba ɗaya daga cikin sharuɗan da Allah ya ɗora ma na bauta, to ka san kayi aikin kakare, kayi aikin wahala banza, baka samu komi ba. Ranar lahira mutane za su zo da shirgi da kaya wanda yake su ne su zo gurin Allah subhanahu wataala, amma ashe kayan nan kun ci, amma ashe kayan nan baya zuwa ko ina, ba aiki da shi. Allah ya duba ya ga akwai sharaɗin da ba su cika ba, sai Allah ya wargaza ayyukan nashi. Allah ya ce faj'alnahu haba'an mansura, ay mu watsa shi kamar kura abin shekewa. Allah kiyaye. Daga cikin babban abu wanda sai ka tabbatar da shi Allah zai karɓi ayyukanka, duk wani mai aiki ya kasance kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana zuwa haji, kana sadar da zumunci, duk wani abu na ibada, biyayya ga uwaye, karatun Qur'ani, duk wani abu na ibada kana yi, amma baka cika ba wannan sharɗin da ake ce ma ikhlas, to aikinka sunan shi kakkare, aikinka banza ne, aikinka za a watsar da shi ranar kiyama. Allah kiyaye. Allah subhanahu wataala yake ce mana wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ai ba umurce su ba, mumunai, musulmi, mutane gaba ɗaya, kawai abin da aka umurce su su bautata ma Allah suna masu ikhlasi da addinin shi, suna masu inganta addini. Al-ikhlas, kana yin shi dan Allah baraɗe, ba kana yin shi ba ne dan neman wani abu a gurin wani, ba kana yin shi ba ne dan neman wata huska a gurin wani, ko dan neman wata ɗaukaka a gurin wani. A wannan alƙawali ne kama Allah Ubangijinka, sai masu wannan kaɗai suke samun rabo. Mukhlisina lahuddin, suna masu inganta addinin su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa yuqimu sala, su tsaye da sallah da ikhlasi, wa yu'tu zakka, su ba da zakkar dukiyoyinsu da ikhlasi, wa zalika dinul qayyima. Allah ya ce wannan shine addini tabbatacce, nagartacce, ingantacce, dinul qayyima wanda zai kai ka aljanna sak. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ibn Majah ya rawaito hadisi yake daga Ibn Malik, an Anas ibn Malik yake cewa man faraka dunya ala ikhlas lillah wahada, duk wanda ya bar duniya, rayuwar shi ta kare, ya bar duniya akan duk ayyukan shi ko mun kankantar su, yayi su da ikhlasi na Allah subhanahu wataala. Sannan kuma la shirk billah, baya shirka ga Allah, ya tsaye da sallah akan ikhlasi baya shirka, ya ba da zakka dukiyar shi da ikhlasi baya shirka. Annabi ya ce mata wallahu radin an, zai mutu Allah ya yarda da shi. ‘Yan uwa musulmi, ikhlasin nan da muke bayani, inganta aiki don Allah da ake bayani, baraƙa ba don ka nuna ma wani ba, khuluqun karim, hali ne mai girma, ba gurin kowa ba ake samun shi. Da yawa zaka tattara musulmi, zaka ga da yawa kuma daga cikinsu aikinsu ya roshe akan babu ikhlasi. Aikinsu ya roshe. Ikhlasi babban abu ne mai santsi wanda kowa yake tsoron shi, kowa tsoron ikhlasi yake. Wannan zuciya kar ta je ta yi abu don ta nuna ma wani, kar ta je ta yi abu don neman wata huska a wani, sai Allah ya watsar da ayyukan gabaki ɗaya. Wa sifatu min sifatil mu'minin, kuma sifa ce daga sifofin mu'minai, sannan kuma masabki ne daga masabkin makabukarrabin wanda suke kusan Allah subhanahu wataala. Shi ikhlasikin wannan shine kohol buɗe aljanna ko kohol buɗe wuta. Da ikhlasi zaka samu ka shiga wuta, da ikhlasi zaka samu ka shiga aljanna. Idan baka tabbatar da shi ba, ka tabbatar da ayyukanka ya watse, wuta zaka. Idan ka tabbatar da shi a dukkan ayyukanka, ka tabbatar da sharadi ne daga amsa aikin da Allah yake amsa. Menene matsayin ikhlasi wai dangane da ayyukanmu? Dan matsayin ikhlasi kal jasadi war ruh, kamar jiki ne da rai. Shi ikhlasi shine rai, shi kuma ayyukan duk da kake su ne jiki. Idan jiki ya kasance babu rai a ciki, zuwa ake a binne shi, ya zama gawa. To haka idan ayyuka suka kasance babu ikhlasi a ciki, To sun zama kakkare, an zubda su. Kenan rai ne da jiki, haka malamai suka yi bayani matsayin ikhlasi da matsayin aiki. Duk aikin da zaka yi babu ikhlasi a ciki, ka tabbatar da ka buga a share guda, aikin ka bai yi ba. Malamai sun fassara ikhlasi cewa daga ciki akwai wanda suka ce ai ana nihin shi ikhlasi an takuna harakatul muslim, duk wani motsi da musulmi zai yi da duk wani aiki da zai yi a ɓoye ne ko a hili ne, ya zamanto ƙasduhu zuciyar shi kawai dan Allah ya yi shi. Wannan shine ikhlasi. Wasu malamai suka ce a'a, ana nihin kadaita Allah subhanahu wata'ala a cikin nihi, a mahanga. Duk aikin da ka tashi kai hangen Allah kake kawai, ba wani ba kake nema. Amma baka neman wani ya ganka ya gode maka ko ya yabe ka kuri cikin mutane ko ya soka, wannan duk ba shi ba ne ba. Bar dai wasu malamai ta suka yi a'a, ikhlasi abin da ake nuhi kau da kallon mutane daga zuciyarka zuwa kallon wanda ya yi mutane. Dama abu biyu ne, da mahalicci da abin da ya halitta. Tunda ba kai ba ne mahalicin, to kai halittarka aka yi. To kai kuma duk kowane ne kun gama abokinka ne na halitta. Tunda dukkaninku halittar ku aka yi, wane ne ya halicce ku? Shi ɗaya ne, shine Allahu subhanahu wataala. Tunda ba kai ba ne Allahu subhanahu wataala, to in wane ne kai? Mutum da aljani da tsuntsu da dabba, ya kasance iska ko dutse ko ruwa, ya kasance ƙwari ne da duk abin da yake, in dai mutum ne, in dai aljani ne, to abokinka ne na halitta. Wa ya halicce ku? Allahu subhanahu wataala. Kuma duk abin da ake ma Allah wanda ya halittan, ba a ma wanda aka halitta. Ka ɗauke ta ƙa'ida, duk abin da zaka ma wanda ya halitta, in ka ma abokinka na halitta, to ka yi shirka. In ka ɗauke ta wannan ka huta. Duk abin da sai shi wanda ya halitta ake ma, sai ka zo ka ma wani abokinka na halitta wanda dukkaninku halitta ku aka yi, to shine ka yi shirka, ka huta daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wannan ana bayani ne ga siffan mumune da suke ciyaswa. In an ce ciyaswa, kada mutum ya yi zaton wai sai kayi kuɗi da yawa zaka ciyas. A'a, ha ina, ko mun kankanta abin da ka ba da, gulgudan abin da Allah ne ya baka, gulgudan abin da ka ciyas da wani miskini. A zuciyarsu, innama nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku kawai dan neman yarda Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu neman wani shukuran godiya, bun mu buƙata ku gode mana. Wa nuridu minkum jaza'an, ba mu neman wata sakewa ku sakauta mana, wala shukura ko ku mana wata godiya, babu wannan. Haka Ibnu Qayyim yake cewa la yajtami'u al-ikhlas fi qalb wa mahabbatul madah wa asaba sana. Ai ikhlasi a cikin zuciya bai ya gamuwa da so wani ya yaba maka. In dai kana so wani ya yaba maka, kana so a ganka kai sai kai ka iya, kana so a ganka kai ne mai sallah, kai ne mai azumi, kai ne mai saraka, kai ne mai, kana so mutane su gani su yaba, to babu ikhlasi a cikin zuciyarka, inji Ibnu Qayyim. Saboda su biyun wannan ba su haɗuwa a cikin zuciyar mutum guda. Ikhlasi yana da alamomi da yawa wanda yake inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Abinda yake cikin zukatan masu ikhlasi, kawai mu muna tsoron Ubangijinmu ranar ɗaure huska, ranar da za a burcike huska, wannan ranar muke tsoro. Allah ya ce, afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur, shin mutane ba su sani ba lokacin da za a binciko abin da ke cikin kaburburra, wa hussila ma fi sudur, a banye abin da yake cikin kirzai, inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir. Lalle ubangijinsu a wannan ranar zai ba su labarin komi. Ya zo a cikin Sahihul Muslim, Abi Hurairata radiyallahu anhu ya ce, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila wala amwalikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Lalle Allah ta'ala baya kallon kyawun jikinku kuma baya kallon dukiyarku lokacin da za a sakauta ma, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah zukatanku yake kallo kawai, wa a'malikum da ayyukanku. Ba kyan jikinka ba Allah yake kallo, ba dukiyarka ba Allah yake kallo, a'a nan Allah zuciyarka yake kallo, ila qulubikum wa a'malikum, da ayyukanku. A nan gurin ya kamata mu san wata Bayanin wata mata a Makka wadda ake ce ma Imra'atu Sauda. Matan nan tana aiki a Makka a gidan wasu tun zamanin jahiliya, lokacin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a gidan da take sai aka ma wata yarinya saraki. Su ku a galgajiyarsa a lokacin idan an ma yarinya saraki za a bata wani kamar wani santir, ana ce mai wusha, ta ɗarma a jikinta, kamar dai yanda honorable suke ɗorawa a jikinsu da drapo na ƙasa, irin wannan ne. To kuma su mai tsada, ko ta ɗarma a tsatsanta ko ta ɗarma, daga an ganta an san wannan yarinya saraki gare ta, kan wani ma ya fito gurinta. A cikin gidan yarinyar nan ta shiga makewaya, ta shiga makewaya, sai shirwa ya zo ya ɗauke wannan, ya ga jajjawurta yake nama ne. To wannan kissa tana da muhimmancin gaske akan ikhlasi, akan cewa Allah baya kallon kyawun jikinku, bar dai Allah aikinku yake dubawa. Matan ne ita ta ba da labarin kanta, ta gaya ma Aisha, mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe in ta shigo, lokacin da Annabi ya kaura Madina, ko da yaushe in ta shigo gidan Aisha ta gaida ta, sai ta dinga faɗin wasu abiyat, tana cewa wa yawma wishahin min ta'ajib rabbina ala min biladil kufr najjani. Ranar wisha tana daga rana na al'ajabi na Ubangijinmu. Kai bari dai Ubangijinmu daga ƙasar kahurci ya tsero da ni. Wata rana sai Aisha ta riƙe ta, ta ce wa ma yawmu husha, wai menene ranar wannan ta wusha? Wusha da larabci shine wannan dan santir ɗin. Sai ta ba Aisha labarinta, ta ce yarinyar nan da ta shiga makewaya, shirwa ya ɗauke, da aka huto daga gida wa ake tuhuma in an yi sata a gida? ‘Yan aiki, hadimai wanda suke gurin, ba a kula da ‘yan gidan har kullum. Haka ne al'adar ɗan adam. Ana hutowa sai aka ce ita ta sace wannan abu. Ta ce ma Aisha, fattashu ƙubuli wa duburi, suka mani tuk sai da suka bincike ni gaba da baya. Ita kuma daman alƙawali ne tsakaninsu, bancin sun rabu da ita sun ɗiyauta ta, ta ce to za ta zamna tun da babu inda za ta je, za ta zamna a gidansu suna ba ta abinci tana musu alhidima. Aka yarda akan wannan. To a lokacin da sun mata tuk, ta ɗaga kanta ta kalli sama, ta tuna ubangijinta, ta tuna tana da Ubangiji mai halitta wanda ya komi, wanda in ka ce Allah zai ce labbaika ya abdi. A lokacin da ake cikin wannan, Allah subhanahu wataala ya umurci shahon ya maido wannan wusha hakin, ya maido shi. Suna cikin rikici ya naso musu ya wuce, ya gaba nama ba ne. Aka ɗauka kuma aka yi tsuru-tsuru, aka ji kumya, aka dinga ba ta haƙuri ana tuba. Ta ce ai na amshi tubanku, amma babu zama da ni da ku tunda babu yarda. Daga nan ta ƙaura ta koma Madina, ta koma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aikin da take yi kawai gyaran masallaci take ta na Rasulullah. Ɗakinta a kusan masallacin Annabi, babu abin da take sai gyaran masallaci, gyaran shinhuda Annabi inda zai zamna. Kullun aikin ta ke ga. Ku duba, Allah ya ce inna ma ya amuru masajidallah man amana billah. Ba kowa ke gyara masallacin Allah ba sai wanda ya imani da Allah. Allah ya mishi shaida in dai da ikhlasi to shi yayi imani da Allah. Har lokacin da ta mutu, da rana Annabi yana barci, a wata ruwaya da dare da asuba. Da ya mutu, sahabbai suka ga kasuta da Rasulullah iya barci, sai suka je suka binne ta. Annabi yana hutowa masallaci ya ce ina Imra'atu Sauda? Imra'atu Sauda ake cewa elbaka, saboda ita mutum ne na Afirka ce. Suka gaya mai, ya Rasulullah, ta rasu, muka ga kanmu ta da ka muka kai muka binne ta. Annabi ya ce dullani ala qabriha, ku kai ni kabarinta. Tana cikin kabari a binne. Allah ya duba zuciyarta da aikinta. Aka kai shi kan kabarinta, Annabi ya daga hannu yayi ta mata addu'a. Tana cikin kabari. Rasulullah yake cewa dalilinta duk makwabtanta wannan na kabari yanzu haske ya cika su. Me yasa? Allah bai duba ba launin kyawun jikinta, Allah bai duba ba dukiyarta, amma me Allah ya duba? Aikinta da zuciyarta. Wajibi ne ikhlasi kenan. Yana daga cikin samaratul ikhlas, samara wadda take na ikhlas, cewa shi yana buɗe ma hanyar samu na alkhairi kuma ya kulle ma hanyar banna. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Innaka lan tunfiq nafaqatan, ka sani duk abin da zaka cida daga ciyaswa, tabtagi biha wajhla, ka nemi yarda Allah a cikin wannan ciyaswa da kai, illa ujirta alaiha, sai an baka ladanta. Duk abin da ka cida, duk abin da ka hudo ka ba wani, a zuciyarka kawai Allah kake nema yarda da kai, kana da ladanka cikakke. Hatta taj'al fi imra'atak, annabi ya ce hatta ƴan lomar da zaka sa a cikin bakin matarka. Ku duba yadda Rasulullah ya koya mana, ashe mutum suna cin abinci da matar shi, iya ɗauko loma ko da kuyar ko da hannun shi ya sa a cikin bakinta. Ci gaba ne, kuma ya samu lada, kuma yana ƙara muku mawadda, son juna tsakaninku. Ko mun tsohonku ko mun yarintarku, ba abu ba ne ba na yara kaɗai, a'a lada ne. Manya ma sai su ka ɗauko abinci ka sa mata a bakinta, zaka samu lada, ka samu Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninku. Shi yasa da yawa daga cikin musulmi suke tabbaka wannan hadisi, suna tabbaka wannan hadisi, kuma suna ɓoye ayyukansu, su kama ma matansu, su taimaka ma matansu da ikhlasi, kuma su yi kishin matansu. Kakka bar matarka bambara kwai, ta shiga lokacin da take so, ta huta lokacin da take so, baka san ba inda take. Yana daga cikin siffa ta mumuna ta kirki, annabi ya ce in aka sama alaiha la'abarratu, inda mijinta zai rantsuwa da Allah ya ce yanzu matata tana wuri kaza, to in aka je wurin kuma tana nan. Amma da yawa daga cikinmu ba haka nan ba ne. Zaka rantse kuma zaka je kai kafara. Ka rantse tana gida, sai ka je tana makwabta, baka san ba lokacin da ta huta. Za ta huta lokacin da ta ga dama, ta shigo lokacin da ta ga dama. Kai kana zamne ko ka huta, kawai wawa soko solofiyo a gida kawai, ba a tambaye ka, ba a komai, ba ka da izinin komi. Dole kai kishin matarka in kana so ka shiga aljanna. Kishin nan kuma babu yaro, babu ƙarami, babu babba, kowa haka nan ne. Kowa sai ya tsare matar shi. Kakka zama addayus wanda ba shi da kishi, inji Rasulullah, wanda la yadkhulul jannata wa la yajidu rihaha. Annabi ya ce baya jin kamshin aljanna saboda shi baya da kishi, ko kamshin ta baya ji, baya shiga ba. Kuma ku duba Ali radiyallahu anhu. Ali iya arman Fatima, iya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Ali ya shigo cikin gida, sai isko Fatima tana asauki. Ya fita, ya dawo da aka jima, hallau wuri a wani buƙatar shi, ya isko ta hallau tana asoki. A na uku da ya zo sai ya meƙa mata hannu, ta meƙo mai asokin. Da ta meƙo mai asokin, ya ɗauki asokin ya kalle shi, ya ce hazzaita ya udal araki bi thagariha, amma khifta ya udal araki araka, law kunta min ahli alqitali qataltuk, ma faza minni siwaku siwaka. Ku duba yadda suke kishin matansu. Ya amshi asawakin da yake shiga bakin Fatima, ya ce hazzaita ya udal araki bi thagariha, ka ci riba ya kai iccen asawaki da elwushiriyar Fatima. Iccen asawaki ne yake ma faɗa. Yace law kunta min ahlil qitali qataltuk, ya ce ma da kai kana iya ije ma kanka yaki, da yau na yaƙe ka. Yace ma khifta min baka tsoro ya udal araki araka, baka tsoron ni Ali mijin Fatima in ganka kana shiga bakin Fatima. Yake ce ma asoki. Ya juya kai ya meka mata, ya ce ma faza minni siwa ku siwaka. Yace ba wanda ya ci riba ta iccen asoki kamar kai kinnan. Kana ina ka bar matarka tana yawace yawace, ga wasu suna ma iccen asoki hada. Wanda suka rayu tare da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, hadisin da yake ba da tsoro, hadisin da kowa ya ji shi sai ya rude, hadisin da yake rikita malumai masu wa'azi, hadisin da yake rikita masu cirawa masu sarka da kudinsu, hadisin da yake rikita masu ibada masu ƙarfi, yake ba su tsoro baka san ba a wannan aki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mana farkon wanda za a ma hisabi ranar kiyama, mutumin da ya yi shahada a gurin yaƙin musulunci. Allah ya kawo shi, bawana, na maka kaza, na baka ƙarhi a duniya, na maka kaza, na maka kaza. A arrafar da shi ni'imar da Allah ya mai, kuma ya san haka ne. Allah ya ce kai bi kai. Ya ce Allah na yi yaƙi akan hanyarka har sai da aka kashe ni, ina nema akan in ɗaukaka kalmar la ilaha illallah.
Sai Allah ya ce kazzabta, ƙarya kake. Kayi yaƙi, ka nuna bujimtaka, kayi komi da komi dan a ce ƙarhi sai kai, kai bujimi ne, kai mai yaƙi ne, kuma an haɗi a duniya zuciyarka babu ikhlasi. Dan a faɗi ne kai kuma an haɗi, sai Allah ya sa mala'iku su yi wuta da shi. Subhanallah. Za a ɗauko wanda suka ba da dukiyarsu, suka ci da, suka yi aikin alkhairi, sun gina masallatai, sun gina rijiyoyi, sun gina komi. Allah ya ce ya sanar da shi ni'imar da ya mai na dukiya, ya san haka ne. Allah ya ce mai kai komi kai. Ya ce Allah, duk inda ake aikin alheri na zuba dukiyar nan, na ba malumai sun tafi daji sun yi karatu, na ɗauki alwashin 'yan makaranta islamiyya sun karantar da al'umma ka, ya Allah na yi kaza, na gina masallatai, na yi mine, duk ya faɗi. Sai Allah ya ce kazzabta, ƙarya kake, duk kayi wannan abun ne dan a ce sai kai, kyauta da badawa da sarka sai kai. Subhanallah. Allah ya san babu ikhlasi a cikin zuciyar shi, sai Allah ya sa mala'iku ya ce ku yi wuta da shi. Duk abin da yayi, sai a ɗauko malam, a kamo Alaramma, a kamo malam mai wa'azi, mai hawa mumbari, a kamo malam mai shiga tele, a kamo malam wanda yake tattara mutane yana karantar da su addini, yana karantar da yara addini. Allah ya tunatar da shi da ni'imar da ya bashi. Allah ya tunatar da shi da ilimin da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce kai ko mi kai? Ce Allah, na karantar da al'umma, na yi kaza, na hardace Qur'ani, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, mun je wa'azi gari kaza, mun je kaza, mun taimaka ma masu wa'azi. A kamo 'yan agaji gaba ɗaya, mun yi kaza, mun yi kaza Allah. Sai Allah ya ce kazzabta, ƙarya kake, kayi ne dan a ce ilimi sai kai, kayi ne dan ka nuna kai ba lahiya ba ne, kayi ne dan ka nuna ma mutane su yabe ka. Sai Allah ya ce ku yi wuta da shi. Wannan hadisi yana ba da tsoro. Shi yasa manya-manyan sahabbai ko bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in aka tashi za a yi wani abu, sarki ne na musulmi, in ya tashi sai kaga ya komo ya zamna. Me ya samu? Yace zuciyata ta raya mun wani abu, kan in je in yi abun nan babu ikhlasi, Allah ya rosa shi. Sai ya gyara zuciyar shi, ya gyara ta da kyau tukwana ya tashi ya koma ya je yayi aikin wannan. Ya ƴan uwa musulmi, ikhlasi shine babban abu. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, mutum ne yana so yayi yaki, ya gwada bujumtaka, amma yana son duniya. Annabi ya ce bai da lada. Aka ce, sahabbai suka ce ko bai fahimce ka ba, sai ka sake tambaye shi. Yazo ya sake tambaye, Annabi ya ce bai da lada. So uku yana zawwa yana sake tambaye wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba shi da lada. To kun ga ikhlasi babban abu ne a cikin ayyuka ya ƴan uwa musulmi. Ikhlasi shi yake kallaba duk wani aiki ƙarami, in kai shi da ikhlasi ya zama babban abu. Allah ya ɗaukaka ka da sababin shi, ya kai ka matsayi wanda yake shine. Saraka idan zaka yi ba sai ka nuna ma mutane ba, amma in ya zamanto wajibi ne sai ka nuna, zuciyarka dai ta kasance Allah take ma. Sahabban da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin hadisin radiyallahu anhu yake cewa, hadisin Yazid, Ma'ad bin Yazid. Ma'ad bin Yazid ɗa ne, Ma'adu ɗan Yazid. Shi Yazidu saboda ɓoye aiki, Annabi yana ce mana da mutumin da ya yi saraka da hannun shi na dama, na hagun bai san ba abin da aka yi. Tsananin ɓoye aiki. Ya huto da asuba, ya jimƙo wani kuɗin shi yana so ya ba da saraka a masallaci. Ashe ɗan shi Ma'adu ya biyo shi. Suna tahiya, da aka zo a sahu sai aka shiga sahu, yaro ya je gurin baban shi. Aka jeru, uban bai san ba ɗan shi ne cikin duhu. Da aka yi da sallah, shi Yazid ya jimƙo kuɗi ya damƙa ma na kusan shi, wanda hannun hagu ma bata san ba abin da aka yi, ashe ɗan shi ne ya ba. Sai da aka zo gida an yi da sallah, sai Ma'adi ya taso iya gode ma baba. Baba ya ce wallahi ma anta nawait, wallahi ba kai ne niyya ban ba, sai ka maido kuɗin wannan. Yaro ya ce a'a, ni ka ba kawai, ni ban yarda ba, kuɗi ne masu yawa. Sai ina shari'a gurin Rasulullah, da ɗa da uba akan wannan abu da aka yi. Aka je aka zana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka abin da aka yi. Annabi ya ce laka ma nawaita ya Yazid wa laka ma akhadta ya Ma'ad. Niyyar da kai ta kirki ta ɓoye aikinka, Ta tabbata ya kai Yazidu, kai kuma Ma'adu abin da ka ɗauka hallau an baka shi. Annabi ya yi shari'a. Saboda haka a taimaka ma ‘yan uwa, sai muna taimakekeniya a tsakaninmu. Kada mutum ya yi zaton in an ce wai taimakekeniya kana tsiman wani mai kuɗi shi kaɗai ya yi. A ina kai ma ka iya. Ku duba yadda suke kulle abu a ɓoye su je su damƙa ma wani. Da masallatanmu muna haka, ai da ba haka ba. Wani yanzu haka a duba duk masallacin nan ba a rasa wanda har yanzu bai karya ba. Ya yi shiru ya ƙyale, kuma yana cikin al'umma. Yana cikin al'umma. Ka duba makwabtanka, daga kallon ɗiyansu da kallon yadda suke raye a gidansu zaka gano iya da ko bayyana. Ka taimaka mishi, ka dinga ɗan limke wani abunka kana koyon Yazid, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. In an zo masallaci ka ɗan limka ma wani talaka bawan Allah, ko da dala 20 ce ko dala 10, baka san ba iya amfanin da zata yi da shi a gurin shi. Ka yi sallah kuma ka yi saraka kuma ka tabbatar da ikhlasi. Saboda haka wannan abun yana da kyawun gaske, yana da kyawun gaske taimakekeniya tsakaninmu. Abu na gaba na daga cikin samaratul ikhlas shine annahu bil ikhlas tantasiru al umma. Ku sani al'umma ba ta samun nasara sai da ikhlasi. An zo wani yaƙi, an zo wani yaƙi ɗaya daga manya-manyan yaƙin musulunci. Shi shugaban da ya duba sai bai gaba wasu daga cikin manya-manyan askar ɗin shi, sojinan shi. Sai tashi yata yana ta duddubawa da dare, sai iske wani yana ta ƙiyamun layl. Ya ce da wannan ne za mu samu nasara. Ya je iske wasu suna tabarci, ya ce ta ga wannan hanya ce kuma za a rinjaye mu. Tashi da komawa ga Allah subhanahu wataala. Annabi Suleiman ya huto za su roƙon ruwa, ya isko tururuwa ta ɗaga hannu tana roƙon ruwa, tana roƙon ruwa. Annabi Suleiman ya ce mu koma, an isa mu ruwa za a yi insha Allah. Saboda haka musulmi sai sun gama kansu. Musulmi babban abu sai ka sa ikhlasi. Ikhlasin nan ba ƙaramin abu ba ne ba. A zuciya yake, daga zuciyarka ta kada kana so wani ya gani, wani ya yabe ka, kana so a ce sai kai, to aikin ya roshi. Sake canza gyaran zuciyarka tukwana kai aikin. Allah ka sanya mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacinta. Ya Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗinta.